Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Yakana wallafar Sumayya Abdulkadir. Malam Suleiman na alwala a ƙofar gida lokacin da suka isa, ya soma maraba da 'yan jikokinsa, suka ɗunguma suka shiga cikin gidan tare. Inna na sallah a lokacin da suka shiga falanta, sai da ta idar ta shafa addu'a, sannan ne ta karɓi Nana a hannun Fati, ta yi musu sannu da zuwa. Alti tana daga waje, yaran ma Khalid ne ya shigo suka bi shi shagonsa. Falon ya rage daga Inna sai Malam, Fati da Dr. Suleiman. Hira ce suke yi sosai a junansu. Bata tsoma musu baki ba. Can an jima ya dubi sashen da take, yayi mata wani irin kallo wanda ya sanya gangar jikinta. Ya ce, "Na kawo karar Fati Inna, ta daina gaishe ni, gashi ban san laifin da na yi mata ba, na tambaye ta amma ta yi min banza." Kunya ce ta kama ta, ta miƙe za ta fita. Inna na ganin yadda ya bi ta da kyawawan idanuwansa kamar ya fasa kuka, ta yi wa Allah godiya cikin zuciyarta, ta tabbatar Suleiman ya fara son matarsa. Addu'ar take kwana da yini tana yi kenan bata faɗa a ƙasa banza ba. Ta ce da Fati, "Ko ma ki zauna." Babu musu kuwa ta dawo ta zauna, amma bata ƙara haɗa ido da kowa ba. Ji take yi dama ƙasa ta tsage ta shige saboda tsabar kunyar da baban Munib ya bata. Inna ta ce, "Wai haka Fati?" Shi kuwa malam cewa yayi, "A'a, Fatima ba za ta yi haka haka kawai ba, kai dai akwai laifin da ka yi mata." Bai yi magana ba. Inna ta ce, "Me yayi miki Fati? Na san ba shi da kirki yaron nan." Da ƙyar ta ce, "Ni bai yi min komai ba, ba na ganin sa ne kawai." Inna ta ce, "Ko me yayi ma ki yi haƙuri kin ji Fati, komai na duniyar nan ɗan haƙuri ne da yafiya. Kowa haƙuri yake yi da abokin zamansa, ta hakan ne za a ci ribar zaman, amma ba ta ƙullaci da rashin afuwa ba." Sai ta ga kamar Inna ta shiga zuciyarta, da gaske ta ƙullaci Dr. Suleiman ƙullata mai yawa akan abin da yake yi mata, duk da ta fahimci cewa shi ya sako yana son a shirya, amma ba za ta yarda a yi shirin a haka ba. Ya kuntata mata, ya cizguna mata yadda harshenta ba zai iya bayyanawa ba. Wanda tun farko ya riga da ya ce baya son ka, daga baya zo ya ce yana son ka, to akwai dalilin sa na yin hakan. Kowane canji yana faruwa ne da dalili, amma ba za ta taɓa iya yin musu da Inna ba, don haka ta ce, "Na yi haƙuri Inna, shi ma Allah ya huci zuciyarsa." Tana ganin sanda Suleiman ɗin ya saki wata ɓoyayyar ajiyar zuciya. Inna ta ce, "To Allah ya yi muku albarka." Ya gyara zamansa cikin nutsuwa ya ce, "Inna, dama na zo ne na yi muku sallama." Cikin mamaki ita da malam suka haɗa baki wajen cewa, "Zuwa ina?" Fati kuwa zuciyarta ce ta buga irin bugun nan da bata taɓa yi ba. Ya so yi musu bayanin kwas ɗin da aka zaɓe su su 10, shi da abokanan aikinsa na shekara 2 da za su je su yi a can jami'ar Chicago da ke Amurka. Malam ya ce, "Amma tare za ku tafi da iyalanka baki ɗaya." A ransa ya ce, "An yi ba a yi ba kenan, ai Fatin nake gudu." Fati yake son tserewa kuma ita yake son yayi nisa da ita. Fatin yake son yi wa kandagarki daga son kutsowa cikin rayuwarsa ta ƙarfin gaske. Bai shirya wa hakan ba gaskiya, bai taɓa mafarkin kasancewar hakan ba. Kada ta rushe masa plan ɗin rayuwarsa. Idan ya ɗauke ta suka tafi, to me aka yi kenan? Bonono rufe ƙofa da ɓarawo. Duk da shi ma ya soma ƙalubalantar kansa da ganin wautarsa na tsallake abin da rai da zuciya suka soma so da gangan. Wai dan kada girma ya faɗi, ya ce a'a, za su zauna ita da Alti saboda yara suna zuwa makaranta. Malam ya ce, "Kun yi shawara ne ta yarda za ta zauna?" Bai iya ƙarya ba, don haka kai tsaye ce, "A'a, ba mu yi zancen ba." Malam ya ce, "To sai ku yi shawara tsakaninku. Idan ta yarda za ta zauna ɗin shikenan, mu 'yan saka albarka ne." Ba su taho ba sai yamma likis. Kamun su iso gida har an yi kiran sallar isha'i. Kasancewar duk a ƙoshe suke, Inna ta cika musu ciki da damben shinkafar ta mai daɗi. Ba su shiga kicin ba, kowace ta nemi makwancinta. Yaran ma sun nufi ɗakin su, shi kuma ya juya asibiti. Fati na shiga ɗaki ta kwanta rub da ciki da filo a ƙarƙashinta. Cikin wani mawuyacin hali na soyayyar baban Munib da ke cin zuciyarta, ta kai hannu ta dafe ƙirjinta wanda ke bugawa da sauri-sauri da haruffan Suleiman zai tafi ya barta bayan ya gama da farauto zuciyarta, ya kimsa mata soyayyar da bata san iyakacinta ba a zuciyarta. Ya warware dukkan wata nutsuwa da tunanin da take da ita, ya mamaye kaso 80 cikin 100 na zuciyarta, ya haifar da wasu al'amura masu girma a gare ta da bata san yaya za ta yi da su ba. Jin tafiyarsa take yi har ruhi da ɓargon jikinta. Fati ta ce, "Wai me yasa wasu mazajen suke haka ne? Idan sun san sun kimsa maka soyayyar su, sai su nemi su gudu su barka da jibgin a barka." Wasu hawaye ne suka zubo mata. Maimakon ta share, sai ta tara hannu tana tare saukar su akan tafukanta. Bata ji motsin buɗe ƙofa ba sai alamar zaman mutum a gefenta. Kafaɗinsu ne suka gogi na juna. Ta yi hanzarin juyawa, Dr. Suleiman ne ke kallonta da murmushi. Ya sanya hannu a cikin aljihun bakin jins ɗin da ke jikinsa, ya zaro hankicinsa ya miƙa mata. Ta jima bata karɓa ba, daga ƙarshe ta karɓa ta share ambaliyar hawayenta.
Ya miƙa mata hannu alamar ta bashi abinsa, sai da ta kalle shi sannan ta sunkuyar da kai ba tare ta bashi ba. Ya ce, "Ba ni mana, ko kukan bai ƙare ba ne." Tsuke fuska ta yi, ta tsuke baki, ta haɗe girar sama da ta ƙasa. Murmushi ya sa hannu cikin hannunta ya ɗauke hankicinsa. Kaɗan ya rage ta sume da hucin sassanyar numfashin da ya doki fuskarta. Kamshin jikinsa na fusgarta da wata irin fusga mai ƙarfi, kamun ta farfado daga shiɗewar da ta yi na wucin gadi ya fice daga cikin ɗakin. Zuwa can kuma ya dawo da takardu a hannunsa, sai dai wannan karan ya janye murmushin da yake yi akan fuskarsa, ya zauna dab da ita cikin kakkausar murya ya ce, "Me yasa ki kuka?" Shiru ta yi masa bata amsa ba, zuciyarta na ci gaba da azalzala da azabar soyayya wadda ke ninkuwa a bayan kowace daƙiƙa. Jikinta ne ya soma rawa, tana son cewa ya tashi ya bata waje ta sami iska, amma ta kasa. Kallon da yake mata ne, kallon ta yake yi da ido da zuciya, gaba ɗaya yanayinta ya sauya, ya nuna wata mace da ke azabtuwa da soyayya da sha'awar mijinta mai yawa, amma kawai ci da kau da kai yaron jayi komai. Ya tabbatar idan ya tafi ya barta a cikin wannan halin Allah ba zai yafe masa ba, amma tunanin Hadiza ya danne komai. Tattalin girmansa da mutuncinsa idanuwan yarinyar ba zai bar shi aiwatar da abin da zuciyoyinsa da gangar jikinsa suke so ba. Idanunsa a juye yake kallonta, gangar jikinsa babu inda baya kaduwa. Nan ya soma ƙoƙarin sassaita kansa. In azabar soyayya ce ai ya fi ta ɗanɗana ba tun yau ba. Ya janyo briefcase ɗinsa ya fiddo ɗaurin kuɗi masu tudu ya ajiye a gefenta, sannan ya miƙa mata fom ɗin JAMB. Ta ɗan waro ido tana kallonsa alamar jin daɗin hakan sosai a ƙwayar idanuwanta. Kawar da fuskar sa yayi gefe ya ce, "Zan buɗe miki account in Allah ya kai mu gobe. In na wajen ki sun ƙare kuma kina da buƙata sai ki je ki ɗiba. Akwai sabon direba da na ajiye muku. Duk inda kuke son zuwa ki kira shi a waya ki gaya masa. Ni zan tafi jibi idan Allah ya kai mu, sai kuma Allah ya nufe mu da dawowa." Shiru ta yi masa, ya kalle ta ya ce, "To amma ba zan samu koda kalmar Allah ya kiyaye hanya ba daga Fatin da ba zan ƙara gani ba sai bayan wasu shekaru har guda 2?" Hawaye ne ya ƙara zubo mata, ta yi saurin sharewa da bayan hannunta. Ya ƙura mata ido can kuma ya ce, "Yarinya, ina son na san damuwarki, aƙalla ko ban yi miki maganinta ba, ina da shekarun da zan baki shawara a kanta. Ta ɓangare na dai duk hanyar da na san zan bi in gyara kuskure na na bi, amma kin ƙi bani haɗin kai. Ban san menene a cikin zuciyarki ba, na san cewa kina da kirki, dukan wanda ya zauna da ke na lokaci kankani zai so ya ci gaba da zama da ke muddin rayuwarsa. Nan ta yi hanzarin ɗagowa ta dube shi, kallonta yake yi cikin ƙwayar idanuwansa da wani lallausan murmushi makale a gefensa. "Gaya min menene damuwarki, Fatima?" A hankali ta ce, "Babu." "Ba kya buƙatar komai?" Nan ma ta ce, "Eh, Allah ya kai ku lafiya." Ya ji daɗin addu'ar da ta yi masa, sai dai ba irin wannan rabuwar yake so su yi ba ta rashin daɗin zuciya. Ta ƙi sakin jiki da shi ko yaya ne. Sai ya kama tafin hannunta ya riƙe cikin nasa ya ce, "Ba za ki gaya min abin da ke sanya ki kuka ba?" A ranta ta ce, "Za ka yi min magani ne?" Magana ta yi a zuci bata san cewa ta fito ta shiga kunnuwansa ba. Ya ce, "Idan ina da shi me zai hana in yi miki?" Ta ce, "To ba ni da damuwa, ba sai mutum yana da damuwa yake yin kuka ba, wani zubin mutum yana yin kuka ne don ya ji daɗi a ransa kawai." Murmushi ya yi a kaikaice. Ya lakaci hancinta da hannunsa ya ce, "Mu kwana lafiya, amma ina roƙonki dukkan wasu abubuwa da na yi miki ki yafe min su, kin ji?" Lamshe idanuwa ta yi ta ce, "Babu wani abu da ka yi min, kada ka manta ka ce ni ƙanwarka ce. Idan yaya Muktar ya yi min laifi zan kullace shi ne ko kuwa zan kasa yafe masa?" Ƙuri ya yi da ido yana dubanta da wani irin sassanyen kallo. Kalmar yayan da ta ambata sai kuma bata yi masa daɗi ba. Kamar ba shi ne ya jaddada mata hakan ba. Tattausar muryarta da kuma nutsuwarta tana burge shi har baya son a daina hirar. Ita kuma so take yi a gama ya tafi saboda yadda yake ƙara ruruta wutar son shi a cikin zuciyarta. Nana ce ta yi motsi ta soma kuka, dukkaninsu suka juya gare ta suka miƙa hannu a tare don su ɗauke ta. Nata hannun ya riga sauka a kan na Nana, don haka nasan sai ya sauka a kan nata. Dukkaninsu babu wanda bai ji a jikinsa ba. Ta yi saurin sakar masa bebin ta dunkule hannunta, ya ɗauke ta ya kai kafaɗinsa ya miƙe tsaye yana safa da marwa da ita a ɗakin don ta koma barci. Ya kasa fita daga ɗakin Fati mai wani irin sirritaccen kamshi wanda ba zai ce na kowane turare ba ne. Haka ya gauraya da raɓar AC mai kwantar da hankali. Ɗakin ko tsinke babu saboda masifar tsafta.
Bai ƙi su kwana a hakan ba, yana jin sassanyar sautinta mai motsa zuciya. Ya kwantar da Nana a cikin ɗan gadonta da ke kan gadon Fati, ya miƙa mata hannun damansa. Cikin sigar son a yi hannu ya ce, "Can we be friends apart from yayan?" Murmushi ta yi, ta sarƙe hannuwanta ta baya ta ce, "A'a, kai fa kace ni kanwarka ce wacce take zaman lalata ƙuruciya." Daga yadda take furta maganar zaka karanci ɗacin da maganar ta yi mata akan harshenta da zuciyarta. A ransa ya ce, baki shi ke yanka wuya, yana da tabo mai yawa a zuciyar yarinyar nan wacce ke dakusar da ƙarfin soyayyarsa da ta soma shigarta. Dole ne ya wanke kansa domin ƙarfi da yaji Fati na neman zamowa wani ɓangare na zuciyarsa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ya ce mata, mun yi magana akan all the inconveniences. Ba wai wasu daga cikin inconveniences ɗin ba, kuma kin ce kin yafe su, amma me yasa kike mai da hannun agogo baya? Sai ta yi murmushi, ita ma ta miƙa masa tattausan hannun damanta, suka sarƙe cikin na juna, kowanne siririyar fatar bakinsa ɗauke da murmushi. Daidai lokacin da suka ji kiran sallar asubahi a cikin kunnuwansu, a sannan ne suka miƙe domin haramar sallah, cike da mamakin tsayin lokacin da suka ɓata suna hirar zuciya da zuciya. Washe gari ma bai samu zama ba, suna ta zirga-zirga a airport na booking ɗin jirgin tashin su, bai dawo ba sai dare. Lokacin kafatanin mutanen gidan sun yi barci, bai nemi kowa ba, shi ma ya ci abincin da suka ajiye masa, ya yi wanka, ya shirya ya kwanta. Amma tunanin Fati ya hana zuciyarsa sukuni. Yana so ya san halin da take ciki, yana kuma so ya sake jin sassanyar muryarta da ke yi masa yawo a kwanya, yana so ya sake jin taushin hannunta. Kai, yana fasan abubuwa da dama daga gare ta. She is indeed a blessing a cikin gidansa da kuma rayuwarsa. Kuma ita ɗin abar so ce, kuma farin cikin kowane ɗa namiji da ya san ciwon kansa. Amma ba za a gane hakan farar ɗaya ba sai wanda ya zama da ita na tsayin lokaci ya nazarce ta. Amma a fuska za a fassara ta da mutum ce marasan magana, kidahu ma mai takurawa rayuwarta. Sai an fahimce ta ne a hankali za a fuskanci halittar ta ce haka. Ya so ya je gare ta a wannan daren da ya zamo na ƙarshe da zai daɗe bai ganta ba. Su raya shi da hira ta fahimta kamar yadda suka raya shi a jiya. Wata zuciyar ta ce, akul ka kama girmanka ka riƙe tsamtsam kada ta ga weakness ɗinka. To kamun girman har yaushe ne? Shi ma ya tambayi zuciyar tasa, tunda dai ba za a dawwama haka ba, kuma ba zai taɓa sakin Fati ko ya yi mata kishiya ba, don bai da ra'ayin zama da mace sama da guda ɗaya. To idan haka ne, dole wata rana za a ajiye girman kai a gefe a ranar da Allah ya nufa. Shin ko yaushe ne wannan ranar? Bai sani ba. Fati ta riga da ta kama zuciyarsa fiye da yadda biro zai iya rubutawa. Tana shirya masa kalaci a dining ya fito cikin shirin tafiya. Duk ta yi sanyi ta zama so cool. Ko da yake dama haka halittar ta take, amma na yau na daban ne, komai cikin sanyi take yin sa. Ya tokare hannunsa jikin ƙofar ɗakinsa, ɗayan na zuba a cikin aljihu, ya langabar da kai yana kallonta. Jikinta ne ya bata ana kallonta, don haka ta ɗago kai ta dube shi, sai ta yi murmushi ta sunkuyar da kanta. "Morning friend Fatima," ya faɗa tare da miƙo mata hannu. Tana murmushi ta miƙa masa, ji take yi kamar in ya tafi shi kenan ba za ta ƙara ganinsa ba. Daga gaisawar bai cika ta ba, ya janyo ta a hankali ya rungume ta, ya sumbaci goshinta sannan ya cika ta. Limshe ido ta yi a hankali tana daidaita tunaninta. Wani abu na zarya a dukkan ilahirin jikinta. Ya iso ga tebur ɗin, ta ƙaraso da sauri ta yi serving ɗinsa. Ya kama ƙasan hijabinta ya cire ya ajiye shi akan ɗaya daga cikin kujerun ya ce, a dinga ajiye shi a cikin gida don a sha iska. Wata muhimmiyar kunya ce ta kama ta saboda 'yan ƙananan kayan da ke jikinta. Kukan Nana ne ya cece ta daga kaifafan idon Suleiman, don haka ta garzaya, shi kuma ya fara cin abincin nasa kamar bai taɓa cin abinci mai daɗi irinsa ba. Har ƙarfe 10 ya kasa fita, yana tare da 'ya'yansa da Nana a cinyarsa suna ta bashi sautin abin da zai siyo musu, yana murmushi yana rubutawa. Abokan tafiyarsa sun yi waya har sun gaji yana cewa gashi nan zuwa. Sai da Dr. Khalil ya biyo bayansa sannan ya miƙe. Ya miƙa wa Fati Nana wadda kanta ke sunkuye, ya ɗago haɓarta da hannunsa, ta limshe ido sai hawaye ya ɓalle. Ba sai ta faɗa ba ya san ko na menene. Fati ta kamu da ciwon da shi ma yake fama da shi, amma kawai ci da alkunyarta yasa take ɓoyewa. Yatsunsa biyu ya saka yana goge mata hawayen. Ƙararrawar da Khalil ke dannawa ne ta sa dole ya amshi briefcase ɗinsa a hannunta. Da sassarfa ya juya ba tare da ya ƙara waiwayowa ba. Da sanyin ido ta bishi har ya fice daga falon. Nana da ke hannunta tana kuka amma bata san tana yi ba. Yara na ta yi mata magana, su ma bata ji me suke cewa ba. Ta tafi can cikin duniyar kewa, shauƙi, bege da kuma soyayya mai wuyar fassarawa. Idan wannan ita ce soyayya da Suleiman ya ɗanɗana ta Hadiza, Bata ga laifinsa ba na wulaƙanta ta a farko, don ba ta jin idan ita ce ta mutu a yanzu za ta yadda ta ƙara yin wani auren a rayuwarta, ko za ta ƙara son wani kwatankwacin wannan son da take ji na Suleiman a zuciyarta, ruhi da kuma ɓargon jikinta. Ta ƙara tausaya masa ƙwarai da gaske game da yadda ya jure rashin Hadiza. Idan haka rabuwa da masoyi yake, tana addu'ar Allah ya sa ita ma ya so ta ko da rabin rabin yadda yake son Hadiza ne. Bayan tafiyar Suleiman, rayuwa ta yi zafi ga Fati, komi na yanayin rayuwarta ya sauya, ta ƙara zama mai sanyi, mai yin komai cikin ƙoƙari, juriya, ƙarfin zuciya da kuma dauriya. Soyayyar mijinta ta hana ta sukuni, hatta 'ya'yanta sun san antin nasu ta sauya, ta rage zama da su, ta rage walwala, sai dai Nana kullum tana jikinta. Ta sakar wa Gwaggo Alti ragamar komai na gidan. Ta koma kwanciya a tsakiyar gado rigingine da Nana akan ruwan cikinta, ta rasa walwala da kazarniyarta, komai ya fice mata a rai, mijinta kawai take so, wanda kuma ya yi mata nisan da ba za ta kamo shi a nan kusa ba. Ita dai Alti sai take zaton ko ciki ne, don haka take bata kulawa ta musamman. Misali, da yake ta rage cin abincin gidan sai lemo da ruwa, sai take tambayar ta ko akwai wani abin da take marmari a yi mata. A lokuta da dama take cewa babu, idan kuma akwai sai ta faɗa mata. A daddafe ta zana jarrabawar JAMB, babu jimawa ta sake samun admission inda za ta karanci fannin da take so, wato Islamic Studies. Idan direban yara ya kai su da motar da Dr. Suleiman ya bar musu, sai ita ma ya sauke ta a makaranta. Kullum cikin zumbulelen hijabi take har ƙasa. Alti kan zauna a ƙofar aji ta riƙe mata Nana, ko kuma su zauna a masallaci su jira ta har ta fito daga lakca. Karatun na taimakawa 100% wajen ɗaibe mata kewa da rage mata tunanin Dr. Suleiman ɗin da take zaton zuwa lokacin ya manta da ita. Don har yau da ya cika watanni 5 da tafiya, ko sau ɗaya bai kira ta ba. Ita tana ma jin bashi da nambar ta kwata-kwata. Duk sanda suka yi waya da Inna, tana tambayar ta lafiyarta da ta 'yan jikokinta. Ba ta yin zancen Suleiman, tana so ta tambayi Inna ko yana musu waya, tana kuma tsoron kada su ce yana yi musu, ita ce baya nema. Inna ta yi masa magana ya ce ta kai ƙararsa, don haka ta ci gaba da jurewa ba ta yi wa Inna zancen ba. Shekarar farko ta ƙare cike da ɗimbin nasarori a gare ta, domin duka jarabawa da ta zana ba ta faɗi ba. Ta ƙare shekarar da maki mai daraja. Nana ta yi ɓalɓal da ita tana gudun ta ko'ina. Ba ta taɓa sanin ba Fati ba ce mahaifiyarta ba. Ta shiga level 200 cike da ƙarfin gwiwa. Tun Altina zuba idon ganin ciki ya ɓullo mata har ta gaji ta gane ba ciki ba ne. A yau da suka tashi Karkasara suka wuce domin duba jikin babansu da bai ji daɗi ba. Yayi ta ji daɗin ganin su fes da su cikin ƙoshin lafiya, wanda ke nuna da cewa babu abin da suka nema suka rasa. Dr. Suleiman ya tsaya musu akan komai. Altina tsakar gida, ita da yaya suna ɗaki suna hira irin ta ɗa da mahaifi. Ta ce, ɗazun nan nake cewa da Suleiman kun kwana biyu ba ku zo ba. Ya ce karatu ne ya yi miki zafi, ashe kuna tafi. Mamaki da haushi ne suka kama ta, wato yana kiran kowa, har 'ya'yansa ma yana kira a makaranta ofishin malaman su su yi hira ya ji lafiyarsu. Ita ce dai baya kira saboda har yanzu yana kinta. Dan ran nan Munib yake gaya mata cewa wai daɗi yana gaishe ta. Ta ce a ina ka gan shi? Ya ce waya muka yi a school, sannan kuma gashi yau yaya mata ce yana yi musu waya. Duk inda ranta yake idan yayi dubu to ya ɓaci. Har yaya sai da ta lura da hakan, kamar ta yi shiru tana tunani. Sai kuma ta ce lafiya dai ko? Ta yi saurin girgiza kai ta ce babu. A ɗakin babansu bayan sun gaisa ta tambaye shi jiki, ya ce ai jiki da sauƙi. Sannan ya ce Fati, har gobe ba zan daina sanya miki albarka ba saboda yadda kika yi mana biyayya kika zauna lafiya a ɗakin mijinki, duk da na san ba a san ranki aka yi wannan auren ba. Biyayyarki da yakana na faɗa miki ba za su tashi a banza ba. Allah ya baki 'ya'yan da za su yi miki biyayya fiye da yadda kika yi mana. Idanuwanta ne suka cicciko kamar ta gaya masa cewar har yanzu Suleiman baya son ta. Da yana son ta da ya damu da lafiyarta, amma ko yaya take tsayin shekara guda bai taba cewa ba. Idan kuma ta yi tunanin sauyukan da ta gani a tare da shi kafin ya tafi, sai ta samu kanta cikin ruɗu akan al'amuran Dr. Suleiman. Ta kasa tantance cewa yanzu yana son ta ne ko kuwa baya son ta. Ta tuno abin da ya faɗa mata kafin ya tafi cewar you are darling. Duk wanda ya zauna da ke na lokaci kankani zai so ci gaba da zama da ke muddin rayuwarsa. Haka ta ci gaba da tuno kalamansa ana igoba zai tafi. Gaba ɗaya maganganun da suka yi a ranar take tunanowa filla-filla. Waɗanda idan ka auna su a ma'auni na hankali da tunani suna nufin Dr. Suleiman ya sauya muguwar fahimta da aƙidarsa a kanta. To amma me yasa yake ƙin neman ta a waya ko gaisawa ce si me hakan yake nufi? Babu wanda zai amsa mata tambayoyin nan sai shi. To ina ma za ta gan shi? Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.